أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, 12 ga watan Sha'aban, watan 8 na hijiran musulunci, shekarar musulunci. Yau hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 watan Januwari, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar min ahadisi Sayyidil Akhyar da Sheikh malamin nan al-Imam al-Allama al-Mujtahid al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Shawkani as-San'ani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na hedikwata ta ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan unguwar Otako, a masallacin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Jama'a, kamar da kuka sani, muna babubuka masu magana game da abin da ya shafi tsarki da kama ruwa da duka abin da yake da alaƙa da wannan. Karatukanmu da suka gabata, ko karatunmu da ya gabata, mun yi karatu a babi na 11 wanda ke magana akan babun nahai anil istijmari biduni thalathati ashjar. Wato hanin mai kama ruwa da ya kama ruwa in zai yi tsarkin hoge da abin da bai kai dutse uku ba. Kafin wannan babi na 10, in ba ku manta ba, har wa yau ya yi magana akan wajibcin kama ruwa ko da dutse ko da ruwa. Dole ɗayan biyu, ko ka yi tsarki na hoge ko ka kama ruwa, ka yi amfani da ruwa. To shi kuma wannan bayan ya yi magana da wancan wajibcin wancan muka ga hadisan da suka zo ƙarƙashin wancan babin. To sai yanzu babi na 11 game da hanin mai tsarki na hoge ya yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba. Ya mun ji hadisin Sayyidina Abdurrahman ibn Yazid a har wa yau, wanda shine hadisin Salman al-Farisi, wanda su Ahlul kitabi suke ce ma Salman al-Farisi, kukan annabinku ya gaya maka komai har da kama ruwa. Sai Salman al-Farisi yake ce musu lalle haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da fuskanta alƙibla idan za mu biya buƙata. Mutum ya yi bayan gari ko ya yi fitsari ya fuskanci alƙibla, Annabi ya hana mu. Ko ɗayanmu ya kama a ruwa da hannun dama, ko ɗayanmu ya yi tsarki na hoge dutse ko katako ko abin da ya kama da haka ko tishu ko toilet paper da abin da bai kai uku ba, ko kuma mutum Ya yi tsarki da abin nan kashi ko abin nan ƙashi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi, Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce kamar da muka ji. Muna akan bayanin wannan sai lokaci muna halin nashi, don haka masu irin littafan da suke hannunku sai su duba shafi na 149, paragraph na ɗaya za mu ce ko na biyu, wal hasil, shafi na 149, paragraph na ɗaya. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ليتشي والحاصل أنه وردا اتفق عليه، ورد النهي عن الاستنجاء اليمين في هذا الحديث وغيره، فلا يجوز استعمال اليمين في أحد الأمرين، وإذا دعت الضرورة إلى انتفاع بها في أحدهما استعملها قاضي الحاجة في أخف الأمرين في نظره. ما ليتشي a taƙaice, in nutshell shine wal hasil. A taƙaice, a hadisin nan da muka karanta na Salman al-Farisi, a taƙaice taƙaitawa abin da za mu iya ce, ya ce hani ya zo da mutum ya riƙa waton azzakarin shi da hannun dama a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan shi. Wannan hadisi ya zo akan wannan. Don haka wannan hadisi shina ƙara ƙarfi ga hadisin Salman. Har wa yau kuma hani ya zo da kama ruwa da hannun dama. Kun ga na farko mutum ya kama azzakarin shi da hannun dama, ko ba haka ba? Na biyu, kama ruwa da hannun dama umuman. Yace ga wannan hadisi na Salman da ma wasu hadisai da suka zo. To don haka Mala yake faɗa a nan, baya halatta mutum ya yi amfani da dama a wurare biyu. Wajen tsarki ya riƙe azzakarin shi da hannun dama. Haka tsarkin gaba ɗai ya yi amfani da dama ya yi tsarki. Kun ji wannan wurare guda biyu? To ya ce to, in a situation, lokacin da lalura ta sa lalle babu makawa sai ka yi amfani da dama wajen kama ruwa, ko dai mutum ya riƙa azzakarin shi ko kuma ya yi amfani da dama domin tsarki. Ita yanka ce lalura, lalura buƙata ce tana da yawa. Yana yiwa hannun na dama na hagu bai da lafiya, ko a karamakumullah mutum ne wanda bai da hagu ɗin. Kun gane ko? Kila bai da lafiya, kamar da muka ce bai da lafiya, kila wani targaɗe ko wani abu ya same shi, ko wani dalili. To ya ce idan buƙata ta zo ta lalle sai ka yi amfani da dama, to mai biyan buƙata abin da ya duba ya kamata ya duba nan, sai ya yi amfani da dama a ɗaya daga cikin waɗannan situation guda biyu wanda ya fi sauƙi. Wani halaye guda biyu? Eh? Ko riƙa zakarin shi da dama, ko kama ruwa da dama, wanda ya fi sauƙi da Allah? Mutum ya yi amfani da dama ya yi tsarki, ko ya yi amfani da dama ya riƙe azzakarin shi domin ya yi tsarki, wanda ya fi sauƙi? Eh, ya yi tsarki? Eh? Eh, aka ce tsarki na ba riƙe ruwan ne ba. Eh, kun gane ba riƙe ruwan ne ba. Wanda ya fi sauƙi? Riƙe azzakari ya fi sauƙi. Mu dai da bayyana gare bisa ga yayi amfani da dama ya yi tsarki da ita. In an ka ce ya riƙe dama, ya yi amfani da dama, ba ana nufin zuba ruwa ba kawai fa. Na maganar zuba ruwa ai mun gama da shi can karatunmu da ya gabata. Wannan shi zai kawo mu maganar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa taqullaha mastata'tu.
Ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Idan ma la budda minhu fala budda minhu, dalili ya zo na abu babu makawa sai ka faɗa ma wata mafsada. Muna da ƙa'ida ta shari'a, irtikabu akhaffu dararaini wajib. Idan abu masu abin two evils suka zo, to sai ka duba wanda ne lesser evil. To don haka yanzu two evils ya zo, dole babu makawa sai ka hau ɗaya daga cikinsu, sai ka duba wanda ne lesser. Wannan yana cikin principle, yana cikin ƙawa'id na shari'a. To idan muka ɗauki lesser evil, muka ce mutum ya riƙe azzakarin shi da dama ya fi zama lesser, ya fi sauƙi bisa ga ya yi amfani da dama ya wanke misali najasa, ya fi sauƙi ko? Har wa yau akwai ƙa'ida, ba cewa ya lalura ba, ƙa'idan mu ta shari'a shine ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalura tana halatta mi abin da can da ba haka aka so ba, wanda an hana shi. An hana mutum ya amfani da dama. To lalura yanzu ta sa ka kai amfani da dama. To sai mu koma, shikenan lalura ce, sai mu ce ai yanzu akwai ƙa'idar da take control ɗin wannan, shine ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Lalura idan ta zo sai a yi amfani da ita daidai da ya kamata. Yanzu dubin al'aurat wani opposite third party, ba matan mutum ba, mace ba mijinta ba, ba haramun ba ne? Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ko? To yanzu lalura ta sa likita ya duba al'aurar patient ɗin shi domin ya mashi magani ko ya mata magani. To yanzu sai mu ce patient ɗin shi gaba ɗaya ko ina jikin patient ɗin shi ya halatta ga likita ya duba? Sai mu ce a'a, lalura ta halatta maka ka duba jikin shi, amma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, sai ka duba daidai inda kake buƙata. Da yanzu inda likita zai duba na patient ɗin shi shine kila a gaban shi, private part ɗin shi. Idan ya juya ya dubi bayan shi, haramun ne, saboda bai kaddara lalura ba, bai valuing ɗin lalura da ya kamata ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine maganin malam yake faɗa a nan. Idan har lalura ta sa sai ka yi amfani da dama, to dama ɗin nan sai ka duba wane ne ya fi sauƙi. Nan mafi yawan mun ce abin da ya fi sauƙi shine mutum ya riƙa abin nan azzakarin shi da dama, ya fi sauƙi bisa ga ya yi amfani da dama ya wanke najasa. Mun yarda da wannan ko? To mu je gaba. Wa amman nahyu anil istinja'i bi aqalli min thalathati ahjarin faqad dhakarna fi babin nahyi al-mutakhalli an istiqbal al-qibla الروايات الواردة في هذا المعنى وذكرنا هنالك طرفا من. Yace to har wa yau game da abin da wannan hadisi na Salman ya bijiro da shi game da kama ruwa yin tsarki na hoge. In muka ce tsarki na hoge shine na dutse da abin da ya kamata dutse. To an yi hani da mutum ya yi amfani da less than dutse uku, abin da bai kai dutse uku ba, aƙalla shay'in minimum da za ka yi amfani da shi shine ka samu dutse uku. Shine in ba ka yi amfani da dutse uku ba, in tissue ne, toilet paper, sai abin da bai kai uku ba. Abin da bai kai uku ba shine ɗaya ko biyu. Mala ya ce mun riga mun ambaci wannan a babin da ya gabata, a babi na biyar, wanda Mala ya magana akan hanin mai biyan buƙata ya fuskanci alƙibla. Kuna tuna wannan babi? A babi na biyar ya kawo ruwayoyi da dama akan wannan magana. Don haka waɗannan ƙadiyya ce sananna. Cikin ruwayoyi akwai hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza jalasa ahadukum li hajati fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha. Akwai wata ruwaya, innama ana lakum bi manzilati al-waladi uallimukum fa idza ata ahadukum al-gha'ita fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha wala yastatib bi yamini. Mun ga ruwayoyi da dama. To ya ce to akwai ruwayoyi da dama, don haka wannan Qadiyya ce sananna wajen malamai. Yace kuma mun ambaci fiqihun da yake a cikin nan. In ba ku manta ba, mun ambaci fiqihu da dama game da karɓat shin ya halatta mutum ya yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba? Mun ga dai abin da Imamu Shafi'i ya tafi da Imamu Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya ko Rahawaihi da Abu Thawr na cewa wajibi ne. Idan mutum ya zo tsarki, wajibi ne na hoge minimum ya amfani da abu uku. Amma Abu Hanifa da Imamu Malik sun tafi akan cewa ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Abinda ake buƙata tsarkake wuri. Idan mutum ya samu ya tsarkake, ya yi abin nan bayan gari ko fitsari, ya iya amfani da abin da bai kai dutse uku ba, wurin ya tsarkaka, ba dole sai ya kai dutse uku ba. Kun gane ko jama'a? Wannan ra'ayi ne na Malikiya da suka tafi, kun gane ko? Don haka abin da yake wajibi shine tsarkake wurin. Suka ce don me dalilin da yasa muka ce wajibi ne? Da yanzu ka yi amfani da dutse uku, still wurin bai tsarkaka ba, ai akwai buƙatar ka ƙara wani ko? Amma abin da ake buƙata, duk lokacin da ka ƙara wani dutse wurin bai tsarkaka ba, last dai abin da za ka ƙarasa da shi meye? Witiri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Don haka da a ƙaddara ka yi amfani da dutse ɗaya bai yi ba, kun ga shine wutiri. Ka ƙara na biyu, to kada ka tsaya na biyu, ka kai ga na uku don ka ƙarasa da wutiri. To na uku ma bai yi ba, ka ƙara huɗu, to kada ka tsaya akan huɗu sai ka kai biyar. In ka yi na biyar bai yi ba, ka je da na shida, to ka ƙarasa akan dutse bakwai. Kun gane wannan abin da suka faɗa? To game da dutse uku ɗin, kun gane? To shine mala yake faɗa, ya ce duk mai son shi ji wannan sai ya koma ma wannan. Alhamdulillah. Wallahu na'lam. Wa qad qala ba'du ahli adh-dhahir, ya ce wasu daga cikin 'yan zahiriya, kun san zahiriya akwai almutaqaddimu da almutaakhiruna. Mu'assis wanda ake itibar shine Dawud Zahiri, Ibn Hazm nanan ya ce to wasu daga cikin zahiriya sun tafi akan cewa sun faɗa innal listijmara bil hajar muta'ayyin. Kun gane? Li nafsihi sallallahu alaihi wa sallama alaiha fala yujzi'u ghayruhu. Wa dhahaba al jumhur ila anna al hajar laysa muta'ayyina bal taqumu al khirqatu wal khashabu wa ghayr dhalika maqama. قال النووي: فلا يكون له مفهوم كما في قوله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Na'am. Sai mu je magana ta gaba har wa yau game da hadisin Sayyidina Salman. Yace to a wannan hadisi wasu ahlul zahir sun tafi akan cewa wai dutsen nan dai da aka ambata a cikin hadisi na me, na cewa au an yastanji ahaduna bi aqall min salasati ahjar, an dutse annabi ya ce ko? To ahlul zahir suka ce dutsen nan dai ake nufi, don haka abin da yake ba dutse ba ba za a yi amfani da shi ba. Don haka ba za a yi amfani da katako ba, ba za a yi amfani da tishu ba, ba za a yi amfani da toto ba, ba za a yi amfani da duk wani abu. Suka ce saboda shine nassi ya zo ƙarara akan magana akan shi dutse. Kun ga ko shi ba zahiriya ba gaba da kun san zahiriya wani lokaci suna da harfiyatun nas. Abinda ake cewa harfiyatun nas, nassin nan abin da nassi ya zo ba za a gusa mashi ba, ba za a yi wani kiyasi ba, ba za a je wajen wasu mafhum ba. Amma jumhur na malamai, dukkan malamai Abinda yasa bai ce ittifaqi ne ba, saboda akwai ahlul zahir da ba su tafi akan wannan ba. Amma Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Hanafiya da wasu daga cikin ahlul zahir, dukkansu sun tafi akan cewa abinda ake buƙata shine wuri ya tsarkaka, sawa'an da dutse kai ko ba da dutse kai ba, duka dai tsarki ake buƙata. Ba irin situation ne na arwalla ba. Yanzu arwalla abinda aka ce ruwa aka ce, babu wani abu wanda yake tsarkakewa irin ruwa. Don haka da ka samu Coca-Cola ka yi arwalla da ita ba ta yi ba, da ka samu fura ka yi arwalla da ita ba ta yi ba, saboda ruwa aka ce. To nan ya bambanta wajen tsarki, tsarki na hoge tsarkakewa ake so. Abinda dutse yake yi, wasu an samu wasu substance, wasu abubuwa waɗanda suna iya tsarkakewa. Kai a karamakumullah, yanzu za a iya samun ma abin da ya fi dutse tsarkakewa in ana magana. Yanzu tissue, toilet paper, tsarkake wajen najasa, in ana magana tsarkakewa a zahiran dai, ai ta fi dutse. To ku kuma 'yan zahiriya, don me za ku tsaya a harfiyatun nas, ku ce lalle lalle sai dutsen nan da nas ya zo da shi? Imamun Nawawi yake ambatawa a cikin sharhin sharhi aljami' nashi, sharhi Sahih Muslim, manhaj, kun gane ko? Yake cewa ai wannan magana da suke magana, ai la mafhuma laha. In an ka ce la mafhum, akwai waton magana wadda aka ce ma dalilul khitab. Idan ash-shari'ul Hakim yayi magana, ana duba meye ake nufi da wannan. In ba wannan ba, to me aka san shi? Yanzu idan shari'a ta zo, idan na ce yanzu duk wani musulmi ya shigo cikin masallaci, kun ji wannan mafhumul kalam, mafhumul mukhalafa tawa kenan, duk wanda ba musulmi ba kada ya shigo. Wato muna da mafhumat kusan guda 10 wanda ake ce ma dalilul khitab ko mafhumul mukhalafa. Kun ga akwai mafhumul gaya, mafhumul shar, mafhumul adad, mafhumul hal, mafhumul hasar, mafhumul gaya, mu ambace shi ko guda 10. Akwai mafhumul makan, akwai mafhumul zaman, akwai mafhumul istisna. To shi wannan Imamun Nawawi ya ce wannan babu mafhum da shi, ma'ana ba za a kai considering ɗin ce ba. Yanzu dan hadisi ya zo ƙarar an ce idan mutum ya yi amfani da dutse, nan ba ana nufin wai dutsen ake nufi da ainihin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ne da dutse domin a ya fita kharaja makharajal galib. A wancan lokaci abinda aka fi amfani da shi wajen yin tsarki na hoge shine dutse. Amma ba dan idan ka yi amfani da kara ba zai yi ba, ba dan idan ka yi amfani da tishu ba ba zai yi ba, ba dan idan ka yi amfani da wani tsumma ba zai yi ba. Shine ake cewa makharajal galib. Imam Nawawi ya kawo misali da wannan, ya ce ba ku ganin can da Allah ke cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. To yanzu in mun ka ɗauki wannan magana, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin kenan ya halatta ka kashe ɗan ƴaƴan abin nan in ba saboda wani dalili? A'a, a wancan lokaci, kun gane dalilin da yasa Larabawa musamman lokacin jahiliya suke kashe ‘ya'yansu, saboda dalilin tsoron ba za su talauci, ita kuma mace a karamakumullah hidima ake mata. Ba kamar namiji bace, idan mutum ya samu namiji zai yi noma, zai yi mai, zai yi mai. Mace za ta zauna sarauniya ce za a nema mata. Wanda yake tsoron talauci idan ya haifi mace a lokacin su na jahiliya sai ya kashe ta. Kun gane?
To don haka wannan la mafhuma lahu, ba a considering wannan a kowane dalili. Idan mutum ya kashe ɗan shi, ya kashe shi bisa ga haramun, ya hau kaba'ira wanda Allah zai kama shi. Wa idhal mau'udatu su'ilat. Amma inda mafhumi yake, inda mafhumi yake ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani, inda akwai shar'i, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu aw fatathabbatu. Kun ga nan mafhum shine mafhumu shar'i. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kenan idan in ja'akum adilun binaba'in fala tatabayyanu. Ba shine mafhumu shar'i nan ba? Nan da annabi ya ambaci alhajar sallallahu alaihi wasallam, ba yana nuhin hajar ɗin ba, kuma shi yake nufi da ainihin shi. Kun gane ko jama'a ko? Me makasudi? Makasudi shine me? To yanzu jama'a, Allahu akbar. To yanzu jama'a, mun kai yanzu lokaci da lasfika tana nan. A can da ana ce Allahu akbar, waɗanda suke daman ka su ji ga kiran sallah, hagu su ji ga kiran sallah. Har yanzu da akwai lasfika, yanzu sai ka juya dama ka duba hagu. Hal wannan mu'tabar ana nufin shi maqsudin bi ainihi? Kun gane? Wannan haisiya ce wanda ko da yaushe yana da kyau mu fahimta ba. Yanzu mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ba za su wafaka mi akan wannan ba, amma matsala ce ta fiqh da aka ce mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da step uku, hawa ɗaya, biyu, uku. Shin hal wannan qadiya ce ta mimbarin shi bi ainiha, dole yanzu mimbari na sunna ya tsaya akan step uku, ko kuma idan akwai buƙata, masallaci ne yanzu a lokacin Annabi, masallacin Annabi bai wuce ɗaukar mutum 500,000 ne da ‘yan kai, game da masu ƙesta suka ambata. Yanzu da ya zama ana masallaci wanda zai iya ɗaukar mutum 10,000, irin masallacin Pakistan. Kun gane jama'a? Yanzu idan aka yi step uku, waɗanda suke can sahu na 23 ba su ganin liman. Yanzu ya halatta a ƙara step domin almaƙasudi a gani liman. Lokacin da kake ganin liman yana huɗuba, tasirin huɗuba ya fi gare ka fiye da idan baka ganin shi. Yanzu waɗanda suke shigo cikin masallaci, tasirin huɗuba da kula da huɗuba ta kama jikinsu, ta kama kunnuwansu, su gani yadda yake, ya fi fiye da waɗanda suke wajen masallaci. Yanzu ya halatta a ƙara mimbarin nan daga step uku, ko kuma wannan step ɗin hawa uku da aka ce Annabi, ana nuhin almaqasudu bi ainihi, lalle mimbarin sunna kada shi wuce uku? Kun gane? Barista, me zaka ce akan wannan? Eh, na'am, bismillah. Na'am. Eh. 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 Barista ya ce in wannan ƙadiyya ce tawfiqiyya, tauqifiyya, wato wadda ibada ce mai zaman kanta, sawa'an mun fahimci hikima ko ba mu fahimci hikima, za mu tsaya a kanta, to ba za a ƙara akan step uku ba. Amma idan al-maqsud al-illa a wancan lokaci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutane su ga liman, shine yana cikin abin nan mai hutuba. To yanzu in a situation whereby ba a gan liman, to akwai buƙatar ƙari. Kun gane ko jama'a? Yanzu inda za mu iya gano cewa tauƙifiya ce, to sai mu ce yanzu idan aka yi sallar Juma'a babu mimbari, liman gaba ɗaya babu mimbari, ya tsaya tsaye ƙam ya yi huɗuba, wanda sallar Juma'a Part biyu gare ta. Part na farko shine huɗuba, part na biyu sallar. Yanzu jama'a, akwai wanda ya ce a tarihi duk wani limamin da bai tsaye akan mimbari ba, yayi tsaye, kila bai da mimbari, yayi huɗuba, aka yi sallar juma'a babu ta. Kuna tuna wannan kauli? To yanzu an yi ma huɗuba babu mimbari. Kun gane ko jama'a? Wanda shike nuna ma al-mimbar laysa al-maqsud bi ainihi. Kun gane ko? A can ma da ba mimbari ba ne. Da abin nan kututturen dutse ne. In gane ko? To mu je karatu ne. Wannan matsala ce wadda ta fiqihu. Jazakallahu khair. To nan mala ya ce wa yadullu ala adami ta'ayyun hajar nahyu anil azami wal ba'ri wa rajin. Mala ya ce ra'ayin jumhur da suka tafi akan cewa shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dutsen nan kawai yake nufi ba, ya ba da misali ne. Kun gane? Shine ai can da aka yi hani game da mutum shi amfani da ƙashi ko kashin dabba ko kashi na ɗan adam, walau kana muta'ayyinan, da dutse ake nufi da ainihin shi, lanaha amma siwahu mutlaqan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya ba da misali wajen hani akan ya ce kada ka yi amfani da dutse, in kada ka yi amfani da ƙashi ko kashin dabba ko kashin ɗan adam. To shi ma wajen umarni da dutse kawai ake nufi, kun gane? Da an ce shi ma banda tsumma, banda kara, banda kaza, banda kaza, sai mu gane lalle dutse ake nufi. To amma lokacin da wajen hani an ka hana banda kashi, banda dutse, banda kashi, amma wajen umarni an ka yi shiru, sai ya nuna maka cewa ba dutsen ake nufi bi ainihi ba, duk abin da idan ka yi amfani da shi wurin zai tsarkaka, ya halatta ka yi amfani da shi. Amma abin da kawai shari'a ta hana maka banda ƙashi, shari'a ta gaya mana dalili shine saboda ƙashi abincin ƴan uwanku ne aljannu, banda kashi saboda kashi najasa ne ko da ko ya bushe. Kun gane? To sai ya nuna waɗannan da aka fitar, kun gane wannan kona akwai mafhum, tunda al-istisna yayi istisna'in wannan, kenan duk wanda ba wannan ba in dai yana tsarkake wuri bai cutarwa, to ya halatta a aiki da shi. Kun gane? Mala ya ce wa alal jumla, a taƙaice, kullu jamidin tahirin muzilin lil ayn laysa lahu hurma yajzi'u al-istijmar bi. Abinda malamai suka tafi akai, wanda shine ra'ayin jumhur a taƙaice, cewa duk wani abu da yake da kaushi, kun gane, ba ruwa-ruwa ba, dan shi ne ba liquid ba, jamid. Kun ga ko tissue, toilet paper ba liquid ne ba. To duk wani in dai zaka yi tsarkin hoge, duk wani abu jamid wanda ya zama sandararre mai tsarki, kun ji abu biyu, kuma yana gusar da najasa, sannan babu haramci akan shi. Mene haramci yake akan shi? Abinci, ƙashi da najasa. To ya ce ya halatta ka yi amfani da shi, kai tsarkin hoge da shi. Don haka malam ya ba mu formula, in za ka yi tsarkin hoge dole abin da ya zama sandararre. Don haka ba a tsarkin hoge da wani abu liquid. Da mutum zai ce zai tsarkin hoge da Coca-Cola ko da madara, sai mu ce ba a yi. Kun ji, shine jamid. Amma jamid duk wani abu sandararre, tissue ne, tsumma ne wanda ba ruwa-ruwa ba, tsahirin yana da tsarki ba kashi ba ne. Muzilil lil aini yana gusar da ainihin najasa ta gushe ya zama kamar babu ta. Sannan bai da alfarma ta zaman shi abinci ko haramci na zaman shi abincin aljannu irin ƙashi ko abin da zai iya yanke mutum ga al'aurar shi, Abu mai kaifi, sharp object, ya halatta kai amfani da shi. Don haka wannan formula ce ya bamu. Wa amman nahyu anil istinja'i bi raji'in aw bi azmin faqad thabata min turuqin muta'addida. والرجيع الروث، وفيه تنبيه على النهي عن جنس النجس، فلا يجزئ الاستنجاء بنجس أو متنجس. وقد ذهبت الأثرة والشافعي وأصحابه إلى عدم إجزاء العظم والروث. وقال أبو حنيفة يكره ويجزئ إذ القصد تخفيف النجاسة، وهو يحصل بهما. ويدل للأول ما أخرجه الدارقطني وصححه من حديث أبي هريرة، وفيه أنهما لا يطهران. Mala ya ce har wa yau cikin wannan hadisi muna iya tsakuro hukunci, yake cewa hani da aka yi na kama ruwa da kashin dabba ko da ƙashi, hadisai sun zo ingantattu ta hanyoyi daban-daban. Mun karanta shi a cikin babi na 5. Abin da ake ce maraje, mala ya ce dai shine turoso, kashi na dabba ko kuma kashi generally. Mala ya ce a nan yana nuni ga hani ga duk wata najasa. To yanzu ku 'yan zahiriya da kuka ce nan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dutse, don haka shine mai nassi, to yanzu ba a kula da illa ko? To yanzu an yi hani da najas, abin nan kashi, amma lokacin da aka yi hani da kashi, akwai wata najasa wanda ba kashi bane amma najasa ce, ya halatta amfani da ita a yi tsarkin hoge? Bai halatta ba. Saboda meye illa? Illa shine ba a tsarki da abin da yake najasa. Kun gane? Abin da ya zama najasa ko mutanajjisun wanda ya riga najasa ta lalata shi. Yanzu kamar tsumma, yanzu kun ga tsumma a matsayin kanshi al'aslu yana da tsarki, amma tsumma nan idan ya haɗu da wata najasa, kashi ne ko fitsari ko jini, kun ga ba za ka tsoko wannan tsumma mai kashi ko jini kai amfani da shi ba. Mun fahimci wannan? Shine ce hani ne ga abin da yake ainihin shi najasa ne, irin kashi ko wani abin da ainihin shi yana da tsarki amma ya zama mutanajjisun bi najasatin, yanzu najasa ta lalata shi, ba za ka yi amfani da shi ba. Yace mazhabin Zaidiyya da Imamu Shafi'i da mutanen shi, ɗaliban Imamu Shafi'i, sun tafi akan cewa dutse da kashi bai halatta ba. Amma Abu Hanifa shi yana ganin ba wajibi bane, ba haramun bane. Lokacin da babu abin da mutum ya samu kanshi najasa ta kama shi, kuma babu wani abu sai busasshen kashi ko ƙashi, to ya halatta mutum ya yi amfani da shi. Kun gane? Saboda abinda a wajen Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, sorry, maƙasudi a nan amfani da tsarkin hoge shine rage najasa, ba gusar da ita gaba ɗaya ba. Kuma rage najasa, kashi ko ƙashi yana wannan aikin. Kun gane inda ya fito da wannan? Shi illa ya duba. In dai ana magana saboda ko dutse kai amfani da shi, ba najasa 100% ta gushe ba, an rage ta ne. Tsarkin hoge ba kamar tsarkin ruwa ne ba, wanda completely ko miya abin nan. Kun gane? To a rage najasa ɗin kuma ana iya rage ta da waɗannan abubuwa, duk da cewa makaruhi ne, amma idan ya zama babu wani sai ka yi amfani da shi. Kun gane wannan ko jama'a ko? Ya kuka ce? Eh? To, A nan za mu iya ɗaukar maganar Imamu Abu Hanifa a lokacin da ya zama na lalura, mutum ne ya samu kanshi a cikin sahara ko cikin daji, babu wani abin da zai yi amfani da shi sai wannan, to sai yana iya rage najasa domin kada ta ɓata mashi kaya, tufafin shi. Idan ya je gaba ya samu wanda ba wannan ba, sai ya amfani da shi. Sai mu ce wannan matsayin lalura yake, ba matsayin hukunci ba. Ita kuma ad-daruratu tubihul mahzurati, ko ba haka ba? Amma ba wai a matsayin hukunci mai zaman kanshi ba. To wannan hayu, to nan mala ya ce, amma ra'ayin jumhur na cewa bai halatta ba, akwai hadisin da Imam Daraqutni ya fitar, kuma wannan ya inganta shi daga hadisi Sayyidina Abu Huraira. Annabi ya ce wannan ƙashi da turoso kashi ba su tsarkakewa. Kun gane ko? Ba su tsarkakewa, tun ba masu tsarki ba ne. Kuma wannan shine ra'ayi na jumhur, kuma shine daidai. To wannan hayu anil azami likaunihi ta'amul jinni kama sayati. Mun gani can hanin da shari'a ta yi game da ƙashi, ayi amfani da ƙashi, saboda annabi ya ce baya me abincin abin nan aljannu ne. Wa fihi tanbihu ala jami'il mat'umat. Mala ya ce wannan da aka kawo a nan zaka yi deduction, deducing, kai deriving ɗin hukunci na cewa duk wani abin da yake abinci bai halatta kai amfani da shi kai tsarki ba. Busasshen biredi da me? Eh, busasshen me? Baya tuwo, duk wani abin da yake abinci, saboda abinci yana da alfarma, bai halatta in dai har abincin aljannu an hana ka, to min babil aula abincin ƴan uwanka mutane kada ka yi amfani da shi. Wannan ana ce mai mafhumul mukhalafa, ana ce mai fahawal khitab. Can da Allah madaukakin sarki yake cewa fala taqul lahumu uffin. Wanda zai ce a ce alqur'ani ba a ce kada ka zage su ba. In har an ce kada ka ce musu ko tir, wa min babi aula kada ka zage su. To in ga shari'a ta hana a yi amfani da ƙashi don zaman shi abincin aljannu, to amma bata ce kada amfani da abincin mutane ba, to min babi aula abincin mutane ya fi cincinta kada ka yi amfani da shi domin kada ka azabtar da mutane. Kada ka amfani da busasshen tuwo, abin nan, duk wani abin da yake abinci. Kun gane shine malai kamar. Malai ce wa awraqi kutubil ilm, da littafai na ilimi. Baya halatta mutum ya ɗauki takarda wadda an rubuta rubutu na abin nan ilimi, ko da ko babu sunan Allah a ciki, kai amfani da shi. Tana da wannan daraja da wannan alfarma, musamman wanda suke ɗauke da larabci. Dan shi ne jama'a yana da kyau wa'annan takardu, musamman masu amfani da takardu wajen abin da shafi harkoki na addini, su babbari wa'annan takardun ana fita da su, ana kai ma masu ƙosai, ana kai ma masu cincin, suna ɗaura cincin da su da ƙosai. Wannan takardun ya kamata a samu me ake ce ma wannan da ake destroying ɗin? Eh? Shredder. Sai shredding ɗinsu ta abin nan nasu ta fatattaka su. Sauran takardun in ƙonewa za a yi, in gina za a yi a zuba. Amma takardu waɗanda suke ɗauke da rubutu ko da ko babu sunan Allah. Kun san wani zai iya cewa to bari a duba inda sunan Allah yake, kamar irin bismillah a cire bismillah da sauransu, da inda sunan ɗayan akwai Abdulaziz a cire Aziz. A kun gane? Gaba ɗaya littafai waɗanda suke ɗauke da bayani na ilimi bai kamata a yi amfani da su ba, takaddu a yi amfani da su wajen a abin nan a goge najasa. Wa gairi zalika, da wani wannan. Me wani wannan na takaddu? Duk wani abu mai alfarma, duk wani abu mai daraja bai kamata a yi amfani da shi ba. Kun gane ko? Amma tishu babu komi, dan bai ɗauke da wani rubutu, bai ɗauke da abin nan wani abu mai alfarma. Na'am. Qawluhu al-khura'a Hiya al'azira. Qala fil qamus: khari'a ka sami'a, khar'an wa khara'atan wa yukaffir wa khuru'an salaha, wal khur'u bidhammi al'azara. Malam sai ya kawo kalma ɗin nan ta farkon hadisin Sayyidina Salman, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani, wanda shi wancan ahlul kitab yake tambaya, yake gaya ma Salman cewa kuka annabi ku ya sanar da ku komai, hadda al-khara'a, hadda biyan buƙata. To shine malam ne yake faɗa abin da ake ce ma khara'a ɗin nan shine ƙazanta. Wato nan akarmakumullah shine bayan gari, gayaɗi. Yace ya zo a cikin ƙamus, dictionary na Larabci. Mun gane ko? Wannan alƙamusul muhit kenan, a abin nan safa ta 49, shafi na 49. Yace khari'a ka sami'a, yana akan ma'aunin sami'a, khari'a sami'a. Kun gane? Khar'an wa khara'a duka wannan derivation ne na abin nan sarfu. Yace shine bidan me shine al'azara, kazanta, dan shi ne an ka ambace shi da wannan. Don haka jama'a, ina ganin da yake lokacin mu yayi, sai mu dakata a nan. Idan Allah ya ja kwanan mu da iko, sai mu karanta sauran hadisai guda biyu da suka zo ƙarƙashin wannan babi. Yanzu dai mun gama bayani akan hadisin farko wanda wannan babi ya fara da shi, shine hadisin Salman wanda Abdurrahman ibn Yazid ya ruwaito, yake cewa an ce ma Salman al-Farisi: "Allamakum nabiyyukum kullu shay'in hatta al-khara'a." Don haka sai Salman ya buɗe musu aiki, ya ce lalle haka ne. Fa qala Salman: "Ajal, lalle haka take. Wannan maganar da kuka faɗa haka take." Kun ga kenan koda wanda ba musulmi ba, fala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ka faɗi gaskiya. Yace lalle wannan magana da kuka faɗa haka take. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam nahana an nastaqbila alqiblata bi ga'itin aw bi bawlin aw an nastanjiya bil yamini aw an nastanjiya aw an yastanjiya ahaduna bi aqall min salasati ahjar aw an nastanjiya bi raji'in aw bi azmi. Ya tabbatar musu, ya ce to ga yadda ma maganar take. Lalle annabinmu ya hana mu sallallahu alaihi wasallam mu fuskanci alƙibla wajen yin bayan gari ko yin fitsari, ko ɗayanmu ya yi amfani da dama, ko ɗayanmu ya yi tsarki da abin da bai kai hoge uku ba, dutse ko abin da ya kama da wannan. To wannan duka bayani ya gabata game da hadisin Sayyidina Abdurrahman ibn Yazid. Insha Allah, Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu ƙarasa hadisai biyu da suka zo ƙarƙashin wannan babi. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.